Allah yana rantsuwa wa manzon Allah domin ya gamsar da annabi. Allah zai iya gaya mai magana ɗaya kawai ya ji ya gamsu, amma Allah sai ya rantse masa. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya rantse wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amma akhbarahu, cikin abin da ya bashi labari, min halihi, na halinsa, bi qaulihi, da faɗin Allah, wadduha, annabi ina rantse maka da adduha, wal laili, da dare, idza saja, in yayi duhu. Ai wa rabbid duha, ina rantse maka da ubangijin adduha. Wa hadha min a'zami darajatil mabarra. Wannan yana ɗaya daga cikin mafi girman abu da yake gwada girman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga abu na ɗaya kenan ko? To abu na biyu da yake gwada maka girman manzo Allah, bayanu makanatihi indahu wa hazwatihi ladaihi. Allah yana maka bayanin girman annabi a gurinsa. Allah yana nuna maka annabi fa mai matsayi ne a gurina, wa hazwatihi, da yanda manzo Allah ya taro dukkan daraja, ya samu wani irin mukamin da ba wanda ya samu a gurin Allah sallallahu alaihi wasallam, ladayya, gurin Allah, bi qaulihi ta'ala, ta yanda Allah ya ce masa, ma wadda aka rabbuka wa ma qala, Ubangijinka bai yi ban kwana da kai ba, kuma Ubangijinka bai tsane ka ba. Ai ma tarakaka, ai Allah bai rabu da kai ba, wa ma abgadaka, kuma Allah bai tsane ka ba. Wakila wasu malamai suka ce ma ahamalaka ba'da anistafaka, Allah bai walakanta ka ba bayan ya riga ya zaɓe ka. Ma'ana da yanda Allah ya zaɓe ka ya Rasulullahi, har yanzu kana nan a zababbe. Abu na uku, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, walal akhiratu khairul laka min al ula. Ya Rasulullahi, ai lahira, lahira, lal akhiratu kenan, rayuwar lahira, khairun, ya fi maka alkhairi, min al ula, game da abin da muka baka a nan duniya. A duniya mun baka annabta, mun baka ɗaukaka, mun baka buwaya. To wannan gaba ɗaya abin da muka baka a duniya ba komai ba ne, lahira ya fi maka. Walal akhiratu khairul laka min al ula. To kaga wannan shi ma abu na uku da Allah yake gwada girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Qala Ibnu Ishaq, Ibnu Ishaq ya ce, ai malaka fi marji'ika inda Allah a'zamu mimma adaka min karamatid duniya. Abinda Allah ya maka tanadi a lahira ya Rasulullahi, idan ka je ka gani, wannan abin ya fi alkhairi, ya fi girma sama da abin da Allah ya baka a nan duniya. Duk abin da manzo Allah ya samu a nan duniya ba komai ba ne. Sai sa manzo Allah lokacin da zai rasu, an ba wa manzo Allah zaɓi. Sai na Rasulullah ya ce, ya Rasulullahi, mala'ika Allah ya ce in ɗauki ranka, amma in kana so kuma ya Rasulullahi za a iya jinkirta maka. Manzo Allah ya ce ilar rafiqil a'la, ilar rafiqil a'la. Ya ce kawai mu koma lahira yafi. Shine walal akhiratu khairul laka min al ula, lahira yafi maka abin da duk aka baka a nan duniya sallallahu alaihi wasallam. To shine abu ibn abin nan Ibn Ishaq yake faɗa cewa abin da Allah ya maka tanadi a lahira yafi abin da ya baka a duniya. Wa qala Sal, al Imam Sal ya ce, ai maddakhartu laka, Allah yana cewa abin da na tanada maka mina shafa'ati, na ceto, wal maqamil Mahmud, da wato muqami wanda yake abun godewa, khairul laka mimma a adaituka fi duniya, yafi dukkan abin da na baka a duniya. A nan ne za ku gane yan uwa, kowa za ku ji kadiyar nan da take ta tasowa kwanan nan, kadiyar abin da ya shafi iyayen manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, wanda wasu marasa rabon duniya da lahira Allah ya cire musu albarka, ka rasa wanda zaka kafirta sai iyayen annabi da suka makami. Iyayen manzo Allah fa, iyayen annabi ake magana, ba wai iyayen wani ba. Wai mutum ka zo kana cewa Muslim ya rawaito, ina ruwa mana da Muslim ya rawaito? Shekaran Muslim tsakaninsa da annabi 200 ya rawaito. Muslim masumi ne? Ba masumi ba ne. Gurin da ya yi daidai ka karɓi daidai ɗinsa, gurin da ya kauce ya saba, ya kauce ya saba, ya bar gaskiya, ajiye masa, a yi mai addu'a a gurin da ya yi daidai, gurin da ya kauce a bar masa. Ba karatu ba ne wanda hankali da imani zai karɓa ka ce iyayen manzo Allah suna wuta. Ba karatu ba ne da zai karɓa. Qur'ani ya kore, kullum ana faɗa iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Abdullahi mahaifin manzo Allah ya rasu manzo Allah yana ciki fa, ba a haife shi ba. Mahaifiyar manzon Allah ta rasu annabi yana ɗan shekara 6. Saboda Allah, tsakaninta da wahayi da aka fara turo manzo Allah shekara 34. Ba wani kuma annabi da aka turo musu kafin annabi sallallahu alaihi wasallam, haka Alqur'ani ya faɗa. Kawai kuma ka zo saboda zalunci ka ɗauko su, malam wani ya ce malam, duk ƙarya suke wanda suka ce iyayen annabi yana wuta. Dukkan su komin girman rawanin su ƙarya suke yi.
Ƙarya suke yi. Mun fi ganin girman iyayen Annabi sama da su. Kai ma baka ji kunyan cewa iyayen Annabi sun rawaito ba dan su waɗannan malaman sun gaya maka, mu ne za mu ji kunyan cewa kuma waɗannan malaman suna ƙarya? Da Muslim da wanda yake ƙasan Muslim da wanda yake saman sa sun faɗa duka ƙarya suke yi. Ku tattara ku juya musu kayansu, ku zaɓi iyayen Annabi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ne ga da Allah yanzu maganar da muke yi, Allah ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan yanda abin nan Salu ya faɗa, ya ce ai maddakartu laka mina shafa'ati, abin da na tanada maka na ceto, wal maqamil mahmud, da muqami abun godiya. Kun san me maqamul mahmud kuwa? Al maqamul mahmud fa wani matsayi ne manzo Allah zai tsaya, wanda manzo Allah ya ce ya hamadunil awwaluna wal akhiruna, mutanen farko da na ƙarshe, duk halittun Allah, da mala'iku da aljanu da tsuntsaye da dabbobi da tsirrai da ruwa da abin da ka sani da wanda baka sani ba, manzo Allah ya ce za su tsaya a ranar kiyama, kowa yana mun jinjina yana gode mun saboda na taimake shi. Ya kasa taimakon iyayensa, ka kuma zo kana cewa Muslim ya rawaito, ya rawaito ƙarya. Ƙarya yake yi. Dan mun ga alaman sai ana muku bayani yar gwari gwari za ku gane ƙarya yake yi. Ƙarya ya rawaito ƙarya. Mun zaɓi iyayen Annabi. Dan sai ana muta yanzu wani zaka ga wannan maganar ta yi mai girma a zuciyansa, yana hararo ta, baya iya hararo girman Annabi. Shi girman Musulmi yake rawaitowa kawai, yake hararowa. Ana maganar iyayen Annabi, wa yake maganar Musulun? Zan iya yin ibada in rayu har in koma ga Allah, in na ga dama ba zan leƙa Sahihu Muslim ba, kuma addini na yayi. Ba wasu wannan littattafan hadisin he leƙa Bukhari, ba shikenan ba. In kun dage da cewa iyayen Annabi suna wuta, za mu zungure goshin Musulun, za mu ce ba mu yadda ba. Abin da ya yi daidai mu tsaya mu yi masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Gurin da ya yi kuskure irin wajen rawaito iyayen Annabi Muhammadu, wani mutane anya suna jin wannan kalmar tana gogayya a kunnen su kuwa? Iyayen Annabi fa, kana jin me kake faɗa kuwa? A ji tsoron Allah, a yi wa manzo Allah adalci. Wai ba kowa kuma a lahira yana sa in Allah yadda mun je lahira Annabi zai cece mu. Ikon Allah zai cece ka ya bar Sayyidina Abdullahi da Sayyidatuna Amina. Wannan rashin kunya ya kai, rashin kunya ya kai wallahi. Allah ya sauƙi, Allah ya sauƙi, Allah ya ba mu dacewa, Allah ya shiryar da masu faɗan haka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya mai tanadin al-maqamul mahmud. Manzo Allah ya ce zan je lahira, kamar yadda muka yi bayani wancan karan. Idan an je lahira, manzo Allah ya ce za a je fa, za a tsaya a filin alkiyama, kowa ya yi jungun jungun. Wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yadda ya ce zai gaya wa mala'iku, zai ce ku jera bayina saboda hisabi, kowa ya tsaya akan ɗan gefen ɗan yatsansa, ƙaramin yatsansa na kafa. Ai shekara malam 50,000 kana tsaye tukunna, baka ma san me kake ciki ba. Bala'i zai kai bala'i ta yadda ɗan wuta yana burin a mai hisabi ya tafi wuta, ya fi son ya tafi wuta. Ɗan aljanna yana son a mai hisabi ya tafi aljanna. Kowa ya gaji kawai, ɗan wuta ma ya gwammaci ya tafi wuta. A wannan halin fa za mu je gurin Annabi Adam ya ce ban isa ba. Mu tafi gurin Annabi Nuhu ya ce ban isa ba. Mu tafi gurin Annabi Ibrahim ya ce ban isa ba. Mu je gurin Musa ya ce ban isa ba, yau ba zan iya dimfaran Allah ba. Mu je gurin Annabi Isa ya ce ba zan iya ba. A zo gurin Annabi ya ce dama jiran ku nake, ku zo, ana laha, ana laha, yau rana na ne, ni nake da iko. Manzo Allah ya ce in tafi gurin Allah in faɗi in yi sajjada, Allah ya kimsa min wasu kalmomin da bai taba gaya wa wani bawa, bai taba sanin su ba. Ya ce in ne bi Allah, Allah sai ya bashi garanti guda uku. Sai ce irfara saka, daga kanka, ai a duniya kayi sujada mun ga kayi, yanzu kan daga kanka, wasal tu'uda, ka roƙe ni ko me kake so zan baka. Ku ji nan da kyau, wasal kuma hadisin Bukhari, wasal tu'uda, ka roƙe ni duk abin da kake so zan baka. Washfa, ka nemi ceton duk wanda ka ga dama, tushaffa, yau zan baka cetonsa. Dan Allah ya an ce mai ya roƙi komai sai ya bar Sayyidina Abdullahi, ya bar Sayyidatuna Amina. An ce ceci kowa, ya cece ka, ya cece ni, ya ceci iyayenmu, ya bar iyayensa. Ka samu wasu yadda kasan da tafin kafa suke tunani, ni na rasa irin wannan abu. Kuma an zo ana maganan iyayen annabin nan, sun zo suna maganan wannan maganan, wasu a cikinsu sai gaji sun ce wannan maganan mu mu bar shi, ba ma san maimaita shi. Ƙarya kake yi.
Wanda bai ji kunyan zagin iyayen Annabi ba ya fito fili, sai wanda zai fito ya kare darajar Annabi da iyayensa ne zai bar maimaita? Ba za mu bar maimaita ba. Kuma duniya ne ta gano su, masu faɗan sa gano su cewa makiya Annabi ne. Tambarin jin kunya ya bayyana a goshinsu, ba sa son Annabi, makiya Annabi ne. Da haka wannan maganan a bar shi, a bar shi a yaya, a bar shi a mazaunin shi kenan, mun shiru, mun barka da ra'ayinka, suna wuta. Ƙarya ne, sai mun faɗa suna aljanna, suna aljanna. Iyayen manzo Allah suna aljanna. Wajibi ne kawai mutum ya yi tikadi. Wallahi duk wanda ya tafi iyayen Annabi suna wuta, dan wuta ne. Ka riƙe wannan, ba shakka. Wallahi duk wanda yake kafarta iyayen Annabi, wallahi dan wuta ne, wallahi dan wuta ne. In kaga bai shiga wuta ba, bai mutu ba ne. Amma in ka mutu sai ka shiga wuta. Allah baya tsoron ka wallahi. A ce maka hadisi an rawaito ya ci karo da Alkur'ani, hadisi yana ƙaryata Qur'ani, amma saboda son zuciya na wasu daga cikin musulmai su zaɓi su ƙaryata Allah, su kunyata Annabi, saboda kawai su ce wai Muslim ya rawaito. Ta yaya irin wannan abu zai dinga tafiya haka? Daga ku riƙe Annabi, kar ku bari wani ya muku dodorido da wani hadisin ƙarya. Muslim muna addu'an Allah ya gafarta masa, amma muna faɗa wannan hadisin ba mu gane ba, mun mayar masa. Kuma Allah bai turo mana Muslim ya ce sai mun yi ibada da Muslim ba, ko ba haka ba ne ba? Su za ka ji masu faɗan wannan, za ka ga yanzu ta yi musu gingiringim, amma fa suna iya buɗan baki su iya gaya Imamu Malik, Imamu Malik waye ya turo mana? Allah bai turo mana Imamu Malik ba, wanda Muslim almajirin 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 su Imamu Malik ne. Kai ba ka iya gaya wa Imamu Malik Allah bai turo maka shi ba? Ni ne zan ji kunyan cewa Allah bai turo min Muslim ba? Allah bai turo min shi ba, kuma wannan hadisin ƙarya ya rawaito, mun mayar masa. Yau mun zaɓi iyayen Annabi, mun juya wa Muslim baya a nan gurin. Sauran gurin da ya rawaito kuma muna tare da shi, Allah ya masa, Allah ya bashi lada abin da ya rawaito. Amma a nan sai dai mu ce Allah ya yafe masa kuskurensa. Yawwa, wannan shine magana kawai, muna tare da iyayen Annabi. Arrabiu, abu na huɗu da Allah ya faɗa a cikin wannan sura dan ɗaukaka girman Annabi, bari ku ji. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, sallallahu alaihi wasallam. Tabe wala sawfa yu'tika, lallai da sannu Allah zai baka, kaiwa ya Rasulullahi ko ranan kiyama Allah zai baka duk abin da kake so, fatarda, har sai ka ji ka gamsu. Da ta aya ce, ballantana ka ce mata aya ingancin ta, aya ce ko sahihiya ta fi ƙarfin ka ce mata, ballantana ka ce da ifiya. Allah zai ba Annabi ceton al'umma har sai manzon Allah ya ji ya gamsu a ranar lahira. A duk wannan gamsuwan ya bar iyayensa? Dan Allah ka kaddara kai ne, a ce mutum ne, a ce ba za mu ce kai ba, a ce mutum ne iyayensa sun mutu suna bautan turu, suna bautan gumaka, sai Allah ya baka wannan bananzan, sai ya ce maka a ranar kiyama zan baka sai ka ji ka gamsu. Dala za ka cire iyayenka ko ba ka cire iyayenka ba? To ballantana iyayen manzon Allah fa, ba wanda zai iya kawo maka. Mu ba muna cewa ka kawo mana sun yi shirka ba, a'a, ka kawo min ƙaramin laifi, kai daidai da faɗan magana cikin kuskure, ka ce min ga baban manzon Allah ko mahaifiyar manzon Allah ta yi da kuskure, ka kawo kuskuren su muke nema kawai, ba wai shirka ba. Ka kawo mana kuskure guda ɗaya na iyayen Annabi Muhammadu. Duk wanda zai iya ya kawo, ku bar su su kawo. A ku ba wajen ku babu, ku bar su, ku ba su assignment su kawo. Ina sai kayi laifi Allah Tabaraka wa ta'ala yake azabtar da kai ko? Wa man ya'mal misqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal misqala dharratin sharran yarahu. Ba haka Alqur'ani ya faɗa ba? To mun sallama taslimi jadali, ba shirka ba. Ka kawo mana gurin da kawai Nana Amina ko tsawa ta taɓa yi wa wani dan ta zalunce shi, ko gurin da Sayyidina Abdullahi ya yi tsawa ya faɗi maganan banza don ya zalunci wani, ba shirka ba. Ka iya mana producing laifi duk kankantansa guda ɗaya na iyayen Annabi, da wannan laifin zaka kama hujja cewa Allah zai sa su a wuta. Ta ya za a raina mutane a mai da al'umman manzo Allah gida dawa kawai a dinga abin in dai musul? Wallahi ni dai to me a wajena ni ya zama na Annabi ba zai iya ceton iyayensa ba, to gwandan bar musulunci. A ba zai cece ni ba, yaƙini. Dan Allah da Annabi, mutum ne bai gina iyayensa gida ba, kai zai maka? Bai taimaki iyayensa ba, zai taimake ka kai? Ka bar musulunci ya fi sauƙi kawai. Wanda bai iya taimakon iyayensa ba, yaƙini kai ma ba zai taimake ka ba. Kana ɓata wa kanka lokaci ne. Don haka mu mun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wai ranar lahira fa aka ce shedan idan an zo ana ceto, in manzo Allah ya ceto, manzo Allah sai ya ce la yatadawalanna shaytanu damiyan fi shafa'ati. Shedan zai dinga haka yana kallo kamar za a ce shedan zo ka tafi aljanna, saboda yanda ya ga manzo Allah kawai yake Ceton 'yan wuta kawai za a kunso mutane ba su san ma an sa su a kwantena, aikinsu 'yan wuta ne, ba su san ina za a kai su ba. Kawai Annabi zai ce wa mala'iku, waɗannan fa? Ai waɗannan zero ne a mizani, wuta. Manzo Allah zai ce na fasa, ku kai su aljanna. Kawai zai tsaya, zai kuma je, hadisi ya tabbata, zai je ya tambayi Allah har sau huɗu. Zai ce Allah, ina neman ka bani ceton wanda a zuciyarsa akwai kaman ƙwayan shinkafa na imani, ka bani dama in shiga wutan ciro shi. Annabi ya ce zan shiga wuta wanda zuciyarsa akwai kaman ƙwayan shinkafa. Hadisin Bukhari, Bukhari. Annabi ya ce zan ciro ka in akwai ƙwayan shinkafa na imani a zuciyanka. A lokacin da ya je zai ciro ka ɗin nan, kana cikin wuta, kuma can ga mahaifansa yana kallon sa cikin wuta, sai ya bar su, kai ya zo ya cire ka. Eh, dan gata, dan gata. Bari ku ji, Annabi ya ce ba mai kaman ƙwayan shinkafa ba. Manzo Allah ya ce zan ƙara dawowa bayan Allah ya bani. Zai ce Allah ka bani iko in cire wanda akwai kaman ƙwayan zarra a zuciyarsa. Kun san ƙwayan zarra? Atom. Yanzu akwai su a nan billions na ƙwayan zarra, amma baka iya ganin su saboda kankantar su. Idan ka tashi da safe kana son ka ga ƙwayan zarra da sassafe, idan ɗakin ka akwai labule, in rana ya hasko labulen, ka kalli labulen in yana kaɗawa, in rana ya hasko, cikin hasken ranar zaka dinga ganin wasu abu yan mutsi mutsi kaman kura suna yawo. Su ake kira da atoms, ƙwayan zarra. Waɗannan ma sun fi su girma. To Annabi ya ce idan an samu wannan daidai da ƙwayan zarra a zuciyanka akwai imani, manzo Allah zai ce zan shiga wuta in ce duk ku fito. Shi ma nan in ya shiga sai yana kallon kai ga ƙwayan zarra a zuciyanka na imani, amma ya bar Sayyidina Abdullahi da Sayyidatuna Amina. Nan tatsuniyar wofi. To bari ku ji, Annabi ya ce zan je in cewa Allah, kai Allah, ina roƙonka ka bani ceton wanda a zuciyarsa akwai adina adina adina, ƙasan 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 ƙwayan zarra, Allah ka bani izinin in cire shi. Annabi sai ce duka in cire. Mala a tafi har sai Ubangiji ya kai matsayin da zai ce ya Muhammad, ma tarakta li ghadabi rabbika shay'an. Allah zai ce a to masoyina Muhammadu, to na yi fushi amma kuma baka bar wa fushin nawa komai ba, duk wanda na yi fushin da su duk ka kwashe su ka kai su aljanna. Allah ne fa yake gaya Annaba haka. Kawai shikenan, mala'ika ne yake faɗan haka. Kai Maliku, Maliku mai gadin wuta, in ya ga yanda Annabi ya fitar da mutane, Maliku mai gadin wuta sai ya ce ma tarakta li gadabi rabbika shay'an. To ai kai baka bar wa Allah komai ba a fushin da yi, duk wanda Allah ya fushi da su ka kwashe su ka tafi da su. Wannan dalilin ne malamai suke faɗa ta ja kafan Ibnu Taymiyya, yake ganin akwai mas'alatu fana'in nari, cewa wutan jahannama za ta iya karewa, saboda ya lura in dai za a yi wannan ceton to ina yan wutan? Ai ba yan wutan. To wannan dalilin shi tatile kafan Ibnu Taymiyya, yake cewa kai wata rana fa za a waye gari ba kowa a wuta, ko fa ita shikenan, ita ma ya nade ta, kowa ya koma aljanna. Masalatu fana'in nari. To da haka yan uwa ku riƙe Annabi. Wannan maganar da ake faɗa kar wani ya dinga rudan ku. Kasa gaske faɗa wanda hadisin ai ba mu muka faɗa ba, hadisi ne aka rawaito, Imamu Muslim shi ƙarya kake yi. Da Imamu Muslim ya rawaito an ce maka ya ci karo da Qur'ani, sai ka ajiye wa Muslim. Tsakanin Muslim da Annabi shekara 200 da wani abu, ba sahabi ba ne shi, ba tabi'i ba ne, ba komai ba, kawai ka zo ka kakaba wa mutane shi dole sai an karɓe shi akan hadisin iyayen Annabi. In kun ji kuna da yancin ku rushe iyayen Annabi, wannan hadisin da Muslim ya rawaito za mu kareta shi akai, za mu rushe shi. Wannan shine magana kawai, wannan shine magana ta gaskiya. Abin da ya rawaito ya rawaito wa kansa, ba mu yadda ba, ba kuma turo mana shi an ce mun yadda da shi ba. Wannan shine magana. Da haka yan uwa, Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wa manzo Allah wala sawfa yudika rabbuka fatarda, Allah zai baka ceton al'umman ka ya Rasulullahi har sai ka ji ka gamsu. Manzo Allah da aka saukar mai da wannan ayan, sahabbai sai suka ce sai muka ga Annabi ya fito yana dariya, yana haka da hannu, yana cewa izan la arda wahidun min ummati fin nari. In ku aka bani ceton nan aka ce min Allah ya ce sai na gamsu, manzo Allah ya ce ba zan yadda mutum ɗaya a al'umma ta ya shiga wuta ba, ba zai yadda in shiga wuta ba, ba zai yadda ka shiga wuta ba, ba zai yadda iyayenka su shiga wuta ba, kai kuma kana cewa iyayensa yin wuta. Ina adalci da aka yi wa Annabi? La arda wahidun min ummati fin nari. Annabi ya ce ba zan yadda mutum ɗaya a cikin al'umma ta shiga wuta ba. Har sahabin Annabi Sayyidina Hassan bin Sabit yana nan sai ya safi waƙa yana cewa qara'ana fi duha wa la sawfa yu'da fasarra qulubana dhakal ada'u.
Wa hasha ya Rasulallahi tarda wa fina man yu'azzabu aw yusa'u. Yace mun karanta cikin suratul Duha, ita ce wannan ayan, wala sawfa yudika rabbuka fatarda. Yace mun karanta cikin suratul Duha, wala sawfa yu'da, annabi za a baka ceton al'umma. Fasarra qulubana zakal ada'u, wannan kyauta da Allah ya maka ya Rasulullahi ya faranta mana rai. Wa hasha ya Rasulullahi tarda, ai ko mun san ba zai taba yiwa annabi ka yadda wa fina a cikin mu al'umman ka a samu man yu'azzabu, wanda za a azabtar da shi, au yusa'u, ko ma a bata masa rai ranar lahira. Daga duk ranar lahira insha Allah muna cikin ceton annabi. In ka ga baka shiga ceton annabi ba, kana kai iyayensa wuta ne, dama kai dan wuta ne. Direct mala'iku za su maka tikiti ba hisabi zuwa jahannama. Kawai a fafare ma falo a ciki ka wataya, ba wani abu. Dole ne kawai ka yadda da lamarin annabi. Wa hadhihi ayatun jami'atun liwujuhil karamati. Malam ya ce wannan aya ce jami'atun wacce ta taro liwujuhil karamati, fiskokin karramawa da Allah yake wa annabi, wa anwa'is sa'adati, da nau'o'i na dacewa, wa shatatil in'ami fid daraini, da mabambantan ni'imomi da Allah ya yi wa manzon Allah a nan duniya da lahira, wa ziyadati, da ma ƙari. Qala Ibn Ishaq, Ibn Ishaq ya ce yurdihi bil fulji, Allah Tabaraka wa ta'ala zai gamsar da manzon Allah bil fulji, da dacewa da samun nasara, fi duniya, a duniya, wa thawabi, Allah zai gamsar da manzon Allah da yawan lada, fil akhirati, a ranar lahira. Wakila, wasu malamai suka ce ma'anar wala sawfa yudika rabbuka fatarda, yu'tihi al-hawda wash shafa'a, Allah zai ba manzon Allah al-hawd, wannan tafki na alkausara, wash shafa'a, zai kuma ba annabi ceto. Tafkin alkausaran da manzon Allah ya ce ku yi haƙuri in kun ga wani abu ya same ku a duniya, manzo Allah ya ce za ku zo ku tarar da ni a bakin haud, kamar yadda muka gabatar. Manzo Allah ya ce hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, rayuwa ta alkhairi ne gare ku, rasuwa na ma alkhairi ne. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, mun san in kana cikin mu kai alkhairi ne, amma rasuwanka kuma ya za a iya zamanto mana alkhairi? Manzo Allah ya ce za ku same ni, abin da ya sa rasuwa ta zai zama muku alkhairi, ni zan yi gaba, ranar lahira zan tsaya ina dimfaran ina jiran ku, ku zo za ku same ni na tsaya a bakin tafkin alkausara. Annabi ya ce za ku same ni a gurin, sannan za ku same ni a bakin siraɗi. Wannan siraɗin da aka ce in ka ciri gashin idan ka ɗaya haka, ƙwaya ɗaya, to siraɗi wannan gashin idan naka ya fi siraɗi kauri. Kowa sai ya bi, kuma wannan siraɗin gada ce akan jahannama, kowa zai ƙetare, yadda Alkur'ani ya faɗa: wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. To wannan gada kowa sai ya tsallake ta. Manzo Allah ya ce zan je in tsaya a bakin gada kawai ina addu'a, ina rabbi ummati, rabbi ummati, Allah ga al'umma ta su hayi, Allah ga al'umma ta su hayi, rabbi sallim sallim. Daga ya ga zaka fada sai ya wobi ya jawo ka ya ce tafi, ya kai ka aljanna, sallallahu alaihi wa sallam. Haka yake, wanda manzo Allah ya ce a wannan gadan in an tsaya in ta yi haka ta yi wu ta yi lilo, ga shi ana ganin jahannama, kawai jama'a sai su fara kiran wa Muhammada, wayyo annabi Muhammadu, wayyo annabi Muhammadu mu. Manzo Allah ya ce zan ji kuna kira na. Annabi ya ce sai in taho a guje ina rabbi ummati, Allah ga al'ummata, Allah ga al'ummata, rabbi sallim, Allah ka kuɓutar da su, Allah ka kuɓutar da su. Manzo Allah ya ce wa idza bi Jibrilu akhidhun bi hujzati, ya ce sai in ga mala'ika Jibril ya riƙe kunkumi na nan, yana riƙe da ni. Kun san me yasa ya riƙe? Shi ma ranar bai riƙe annabi bai wuta zai tafi. Jibrilu wallahi tallahi ya ce akhizun bi hujuzati, haka annabi ya faɗa. Ya ce zan ga ya riƙe ni, in na yi nan yana bina, yana so ya tuna wa manzon Allah ni ne aminin ka mai kawo maka wahayi, yau dai ranan ka ce, dan haka ni ma kar ka mance da ni. Haka malaika Jibrilu yake yi, in yayi nan annabi yayi nan yayi nan, annabi ya ce in tsaya gadan nan sai kowa ya shige. In an shige kuma manzo Allah zai ce ku same ni a bakin alkausara. Ruwa ne wanda idan mutum ya sha shi yakan dawo da mutum, dukkan halittanka Allah yakan canza, wanda ka daina jin kishi har abada, ba mutuwa har abada, an dawo da kai saurayi tas, wanda wannan ruwan in ka shiga aka yi maka wanka fari tas, daga nan kuma sai aljanna. Manzo Allah ya ce haka za ku tarar da ni. Allahu akbar. Duk waliman nan da za a yi, in ji bawabi ya ce banda iyayen annabi. Sai sa musibar babba ce. Wannan littafi ya zo da abubuwa na girma annabi da yawa, sai sa muke karanta shi. Yan ku riƙe annabi, wallahi tallahi mu riƙe annabi.
Allah bai ba mu ni'imar da ta kai annabi ba. Allah bai ba mu ni'imar da ta kai manzo Allah ba. In mun juya wa annabi baya, wa za mu kalla? In muka guji annabi, gurin wa za mu je? In muka bar manzo Allah, wa muke da shi? Manzo Allah ya yi mana gatan da uba bai isa yi mana ba. Annabi ya yi mana gatan da uwa bata isa ta yi mana ba. Annabi ya yi mana gatan da dangi ba su isa su yi mana ba. Babu wanda yake tausayin bayi sama da annabi in ba Allah ba. Yawa, in ba Allah ba, ba wanda yake tausayin halittun Allah irin Annabi Muhammadu. Da haka shi ma Allah yana tausayin ka saboda annabi ne. Da zai ga ka saba wa annabi, bai ganka da annabi ba, barin ka zai yi. Kuma kun san shi Allah Tabaraka wa ta'ala in zai kona ka wuta, ba wani tausayin ka zai sa ka ne kawai ka riƙe annabi. Allah ya ce wa in tudi'uhu tahtadu, annabi kadai zan gan ku da shi in san kun shiryayyu ne. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, in kun ce kuna so na, in ji Allah. Sai Allah ya ce to fattabi'uni. Annabi ya ce ku bi ni, ni ne gadar da zan sada ku da Allah. In Allah ya gan ku da ni, to kun tsallake. Yuhibbukumullahu, Allah zai so ku. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Wa ma kana Allah li yu'azzibahum wa anta fihim. Allah baya azabtar da mutane inda manzan Allah a cikin su. Wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. Allah baya azaba wa mutane in suna istighfari. Walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka, da a ce ya Rasulullahi, lokacin da mutane suka zalunci kansu sun zo gurinka, fastaghfirullah, suka nemi Allah ya gafarta musu a gabanka, wastaghfara lahumur rasulu, kai ma annabi ka sa baki kace to waɗannan bayi Allah a gafarta musu. Allah ya ce to daga na ganku da annabi ya ce in gafarta muku, lawajadullaha tawwabar rahima, za su samu Allah yana mai karɓan tubansu, yana mai gafarta musu. Allah ya ce kuma in kaga wanda baya son ya zo gurin annabi, to ka tabbatar la'alanne ne, fasiki ne, Allah ya yi fushi da shi. Wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi, in an ce musu ku zo, ku zo mu tafi gurin annabi, mu riƙe annabi, mu je annabi ya nema mana gafaran Allah, lawwaw ru'usahum, sai su kada kai, ina mu ba ma neman taimakon Inyasi, ba mu neman taimakon Tijjani, ba mu neman taimakon Abdulkadiri. Sai su ce ko taimakon wane, sai su kira sunan annabi, sai su ce ba su nema. Lawwaw ru'usahum, sai su kada kai su ce ba sa son taimakon annabi. Allah ya ce wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun. Allah ya ce sawa'un alaihim, tunda suka ce ba su son taimakonka, to daidai ne, astaghfarta lahum, ka ce din ma in yafe musu, am lam tastaghfir lahum, ko baka ce ma in yafe musu ba, lan yaghfir Allahu lahum, ni Allah ba zan yafe musu ba. Inna Allah la yahdil qaumal fasiqina, domin Allah baya shiryar da mutane fasikai waɗanda suke cewa ba sa zuwa gurin annabi. Wannan kuma Qur'ani ne fa, Qur'ani ne. Kuma kar ka ɗauka wai waɗanda suke cewa ba su taimako annabin nan, ka ɗauka wai ko John ne ko Peter ko Obi shine zai zo ya gaya maka wannan. A'a, masu cewa sun yarda da annabi ne, yanda Qur'ani ya faɗa a farkon surar: idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. In munafikai sun zo gurinka, ai mun yadda kai annabin Allah ne, dan haka mu sunnar annabi shi ya faɗa, Muslim ya rawaito mana, iyayensa suna nashhadu innaka la rasulullah. Amma Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasulu, shi dai Allah ya san kai annabinsa ne, amma wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibuna. Allah ya sani wa ya shaida maka waɗannan munafikan maƙaryata ne. Ittakhazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Rantsuwansu suka riƙa da cewa sun yi imani da annabi, suka riƙa a mazaunin kariya. Wallahi mun yadda da annabi, mu sunna za mu bi, abin da annabi ya faɗa za mu maimaita. Kai ne ana ce maka ga Qur'anin da annabi ya zo da shi, Qur'anin da la yatihil batilu min bayni yadayhi wala min kalfihi, yana gaya wa annabi allazi yareka hina taqum, ubangijin da yake ganin ka lokacin da kake tsaye kana sallah, wa taqallubaka fis sajidina, Allah yana ganin jujjuyawanka ya Rasulullahi a tsatsan iyayenka masu sujada. Alqur'ani yana cewa iyayen annabi masu sujada. Kai kuma ka je ka ɗauko wani hadisi, wani wanda bayan shekara 200 aka haɗa littafin, tsakanin annabi da littafin 200 da wani abu, kana cewa iyayensa suna wuta. Qur'ani kuma yana ce maka Allah yana ganin jujjuyawan annabi a tsatsan masu sujada. Da wani dalili za a kafirta iyayen annabi? Wallahi yan uwa ku ji, duk wannan bala'in da ake ciki ba wani abu ba ne. Na rantse muku da Allah, na rantse muku da Allah, in dai Allah zai ce, aya ce karara, shi Allah baya wasa. Allah ya ce wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim. Allah baya azabtar da mutane inda annabi a cikin su. Ɗayan biyu ne: ko ku ci mutuncin annabi, ku kafirta iyayensa irin yadda wasu suke yi yanzu, ko kuma ku dinga ganin manzo Allah ya riga ya kare shi kenan, kun bijirar da kanku azaban Allah. Wajibi ne ka zaɓi annabi kawai.
Annabi Allah ya ce baya azabtar da mutane suna cikin su. Wannan wahalar da muke ciki, ta yaya ba za a shiga wahala ba? Ta yaya kidnapping ba zai yawa ba? Ta yaya kuncin rayuwa kullun ne dinga ninkuwa? Kuna kafirta iyayen annabi. Gatan kun kenan guda ɗaya, babul amni din kenan, kofan amincin ku guda ɗaya annabi. Kun bijire masa, kun ce ba kwa neman taimakonsa. Kun bijire masa, kun ce iyayensa yan wuta ne. Me bayan Allah nan suka rage wa annabi? Me wahabiya suka rage wa annabi? Babu abin da za a kawo na girman annabi sai kun barar. Annabi ya ga Allah, ƙarya ne, bai ga Allah ba, haka za su faɗa. Annabi ba mutum ne irin ku ba, ƙarya ne, haka za su ce maka annabi mutum ne kaman kowa. Annabi baya laifi, ƙarya ne, annabi yana laifi. Iyayensa yan aljanna ne, ƙarya ne, iyayensa ba yan aljanna ba ne. Annabi yana taimako, ƙarya ne, baya taimako, bai da abin da zai taimake ka. Me kuka rage wa annabi? Me wani irin gaba ce tsakaninku da annabi? Me annabi ya muku? Me annabi ya muku? Me annabi ya tsare muku? Haka wallahi yan uwa a lura, duk abin da mutum in wani ya ce maka kawo wukanka in canza maka, ce nuna mun wacce ta fitawa kaifi. Allah bai baka abin da ya fi annabi ba. Kar ku yi wasa da annabi, kar ku yi wasa da annabi, kar ku bari wasu su yaudare ku su ci amanan mutane ma malam a zo ana kafirta iyayen annabi, kuma ka zo kana cewa kullum Tinubu Tinubu, Tinubunka yana bakinka, kai ka jawo. Ba laifin Tinubu, ka daina kafirta iyayen annabi, Tinubunka na bakinka. Allah ya ganar da su, Allah ya ganar da su. Duk da anan ɗaba muna faɗa, ba dukkan wahabiya bane suke faɗa. Akwai waɗanda zaka ga Allah ya haska zuciyansu, ba su yadda da wannan maganan ba, za ka ga ba su so. Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan muna tare da su anan. Akwai su da yawa zaka ga malaman wahabiyan wanda su fito su ce wannan maganan abin a jefar da ita ne, iyayen annabi yan aljanna ne. To kaga wannan abun mu yi musu godiya ne, mu kuma jinjina musu, mu ƙara roƙa musu sabati. Da aka kar wani ya ji ana maganan wahabiya ya ɗauka dukansu ne. Ya la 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 la, akwai malamin da na gani ma mai ɗan abin dariyan nan ya faɗa, yake cewa ya faɗi batun iyayen annabi, sai daga baya ya zo maganarsa ta biyu sai tana nuna kaman ya janye daga cewan yana ba iyayen annabi kariya. To yau sai na ga alkali ko yau sai na ga bidiyonsa shi ma ya fito yana daɗa jaddadawa cewa ni fa ban janye iyayen annabi yan aljanna bane. Yace a har duniya ta nade ba wanda zai gamsar da ni iyayen annabi yan wuta ne, iyayen annabi yan aljanna ne. To wannan Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya bar mu da annabi. To wannan shine. Wakila aka ce yudiyul haud wa shafa'a, Allah zai ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam al haud wa shafa'a. Warwiya an rawaito an badi alin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga wasu daga cikin iyalan gidan manzo Allah. Riwayan aka ce ana ganin Sayyidina Ali ne, annahu qala, Sayyidina Ali ya ce laisa ayatun fil qur'ani arja minha, duk cikin alqur'ani ba ayat da tafi wanda ake kwaɗayin ramar Allah da ita, wanda take nuna ramar Allah ƙarara irin wannan ayan wala saufa yudika rabbuka fatarda. Duk a cikin inuwanta muke. In an je lahira mu kan dai muna nan tare da annabi, muna nan tare da annabi. Kuma wallahi za a je lahira sai masu wannan abin sun ji kunya, sai sun ga annabi tare da iyayensa. Wallahi tallahi sai sun ga annabi tare da sayyidina Abdullahi, sai sun ga annabi tare da Nana Amina, sai Allah ya kunyata su. Sayyida Amina, sayyidina Abdullahi alaihi salatu wassalam. Allah ya ce wala yarda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yadkhula ahadun min ummati nara. Ku ji nan da kyau, wala yarda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah ba zai yadda an yadkhula ahadun, a samu mutum ɗaya da zai shiga min ummati, daga cikin al'ummansa ya shiga me annara wuta. A'a, wannan abu akwai ban mamaki, Allah akwai ban mamaki. Wala yarda Rasulullahi, annabi ba zai yadda an yadkhula ahadun min ummatihi nara, mutum ɗaya a al'ummansa ya shiga wuta ba. Ya ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma la ta'khuzna bima fa'ala as-sufaha minna, Allahumma la ta'khuzna bima fa'ala as-sufaha minna. Kai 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 kai, Allah ya ganar da mu. Alkhamis na biyar, mun kai mintuna 43. To alhamdulillah, za mu tsaya nan insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wani sati mun zo sai mu tashi na biyar zuwa na shida. Wa sallallahu ala sayyidina Wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa abaihi عليهم الصلاة والسلام وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.